Ina ganin sa yana shafa mai a fuskarsa, yayi bleaching ta mata ce. Ba a jima ba sai aka waye gari na fara ganin dabbara dabbara a fuskarsa. Yanayin yadda yake tafiya da yadda yake magana, sai nake jin labari an ce wannan sha'awar ɗa namiji gaba ɗaya tana tattare ga 'ya mace. Idan ka duba zatin mace da yadda aka halicci ƙirjinta da mazauninta da siffar jikinta da yanayin karayar jikinta da yangarta da salonsu ne ya gurɓace, suna ɗaukar abu a baibai, suna mai da namiji mace, mace namiji. To a daidai lokacin da suka juya al'amari, tunaninsu ya juye, sai Ubangiji ya halakar da su a juye. Aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci halittu, ya sanya kowane abu a bagiransa, sannan ya samarwa da kowane abu abin da yake buƙata wanda ya dace da shi. Ba ɗaya daga cikin ɗabi'ar da Allah ya halicci duniya a kai, abin da yake rayuwa a cikin ruwa ya rayu akan tudu, ko kuma abin da ke rayuwa akan tudu ya rayu a cikin ruwa. Ba ka ganin kifi idan aka tsamo shi daga ruwa aka ajiye shi akan tudu mutuwa yake? Hatta a cikin banu Adama akwai waɗanda yankinsu yanki ne mai zafi, idan aka kai su yanki wanda yake da sanyi suna iya kamuwa da rashin lafiya wacce tana iya sanadiyar salwantar rayuwarsu. To haka Allah subhanahu wata'ala ya tsara wannan rayuwar. Abincin wani ba abincin wani ba, abin da wani ke iya rayuwa da shi a matsayin cikamakin rayuwa halaka ne ga rayuwar wani. Bari ba mu misalin da zai iya fito da hakan a fili. Idan muka duba za mu ga cewa kashin ɗan adam abincin kyankyaso ne, tare da cewa kashin ɗan adam ɗin shine mafi kyamatuwar abu ga shi ɗan adam ɗin. Yayin da ɗan adam yake toshe hanci, yake jin ɗoyi bayan ya fitar da kashi daga cikin cikinsa, yake tsananin kyamatar jin warinsa balle ya taɓa jikinsa, a daidai lokacin shi kuma kyankyaso ƙanshin kashin yake ji, daɗinsa yake ji, alfahari yake ji ya samu abinci. Haka shi ma ƙuda, kashin mutum a wajensa abinci ne. Yayin da ƙudan zuma ta ci furanni ta kasa yadda kashin cikinta, tana ganin ƙazanta ta fidda, shi kuma ɗan adam sharɓar zuma yake, yana limshe ido yana cewa daɗi yake ji. To fa yanda ɗan adam yake jin daɗi na kashin zuma, haka kyankyaso yake jin daɗin kashin mutum. Kaga kenan da ɗan adam zai ɗauki kashi ya riƙa ci a matsayin abinci, da ya halaka kuma da ya zama abin kyama. To haka za mu iya kwatanta abin akan komai da komai. Babu wani abu face Allah ya samar masa da abin da ya daidai da shi kuma yake buƙata. Allah subhanahu wata'ala ya halicci banu Adama maza da mata, ya sanya ɗan adam ɗa namiji mai tsananin buƙatuwa ne zuwa ga ya mace, ya mace mai buƙatuwa ce a zuwa ga ainihin ɗa namiji. Sha'awar ɗa namiji gaba ɗaya tana tattare ga ya mace. Idan ka duba zatin mace da yadda aka halicci ƙirjinta da mazauninta da siffar jikinta da yanayin karayar jikinta da yangarta da salon maganarta, kai ka san cewa ya mace an halicce ta ne don ta zama cikamako na jin daɗi da farin ciki ga ɗa namiji. Haka yadda aka halicci ɗan adam mai kaushi, yana da buwaya, yana da nuna ƙarfi da isa da ƙarfin jiki, kai ka san cewa wannan sifa ɗin ta dace da waccan sifa mai taushi domin su haɗu su samar da wani abu wanda Allah yake so a samar a ban ƙasa. Yayin da fiɗirar wasu mutane ta lalace, tunaninsu ya gurɓace, sai aka wayi gari ɗa namiji yana iya sha'awar ɗa namiji ɗan uwansa, tare da Allah bai halicci abin da namiji zai sha'awa a jikin namiji ɗan uwansa ba. Haka wata ƴa mace takan iya zuwa ta yi sha'awar ƴa mace ƴar uwarta, tare da cewa Allah bai halicci wani abu wanda ƴa mace za ta sha'awa a jikin ƴa mace ƴar uwarta ba. Abin da yake tabbatar da hakan shine duk abin da wani namiji zai kalla a jikin wani namijin, shi ma yana da irinsa. Kaga kenan kowannensu ɓari ɗaya ne, kaifi ɗaya ne, sifa ɗaya ce. Babu wani abu wanda za a iya haɗawa su zama sun ba da wani abu mai kamala, sai dai a ga wani abu ɓari ɗaya ba a samu ɗaya ɓarin ba. Kaga takalmi wari hagu kenan da hagu, ko kuma dama kenan da dama. Wannan misalin shi za mu ƙara bayarwa akan mace. Duk abin da mace ta kalla a jikin yar uwarta, ta duba jikinta, za ta ga tana da irin shi. Saɓanin ɗa namiji, idan ya kalli ya mace zai ga wasu halittu da babu a jikinsa, kuma zai ga cewa waɗannan halittun yana buƙatar su. Haka ita ma ya mace idan ta kalli ɗa namiji za ta ga wasu halittu a jikinsa wanda ba ta da su, kuma tana ji a ranta cewa tana buƙatar waɗannan halittu da ke jikin ɗa namiji. Matsalar luwaɗi matsala ce wacce Allah subhanahu wata'ala ya halakar da al'umma guda, mutanen Annabi Lutu alaihi salam, wanda aka ɗaga garin su sama aka kifar da su, kamar da Allah ce faja'alna aliha safilaha, muka mai da saman garin ya dawo ƙasa, domin tunaninsu ne ya gurɓace, suna ɗaukar abu a baibai, suna mai da namiji mace, mace namiji.
To a daidai lokacin da suka juya al'amari, tunaninsu ya juye, sai Ubangiji ya halakar da su a juye. Aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin aiki ne. A can jihar Kaduna mun samu wani rahoto cewa rundunar jami'an tsaro na jihar sun ci nasarar cafke wasu gungu na 'yan luwaɗi waɗanda suke ƙoƙarin shirya wani biki, wai bikin auren jinsi tsakaninsu. Waɗannan hotuna da kuke gani su ne hotunan waɗannan ɓata garin mutane la'antattu waɗanda fushin Allah da tsinuwarsa suka yi musu kanta. Domin na tabbatar muku babu wanda zai fada a matsalar auren jinsi sai mutumin da yake tsinanne ne, halakakke ne, wanda Allah ya ɗebe masa albarka, Allah ya rubuta masa asara da taɓewa ta duniya da ta lahira. Jami'an tsaro sun ci nasarar damƙe waɗannan halakakkun mutane. Su ne kuke gani a cikin wannan hoton ɗaya bayan ɗaya. Yanzu ku duba wannan la'antaccen, ku duba yadda ya shiga irin ta mata har da kitso da kaya. Babu shakka wannan asara ta kai asara. To saboda haka muna jinjina ga rundunar jami'an tsaron jihar Kaduna, kuma muna godiya ta musamman ga gwamnatin Najeriya da ta haramta auren jinsi. Babu shakka ƙasar mu Najeriya ƙasa ce wacce take ɗaya daga cikin ƙasashe tsayayyu akan diga-digansu. Shi yasa ma watakila makiyan ƙasar suke ta kunno mata wuta ta ko'ina. Ba a taɓa wani shugaba a Najeriya ba, musulmi ne ko Kirista, wanda ya taɓa goyon bayan auren jinsi. Hatta tsohon shugaban ƙasa, mai girma tsohon shugaban ƙasa Ebele Jonathan, bai goyi bayan auren jinsi ba, yayin da wata ƙasa wacce ake ganin kamar ita ce ƙasa mafi girma a duniya take ƙoƙarin halatta auren jinsin a cikin ƙasarta. Muna neman tsarin Allah Subhanahu wata'ala daga waɗannan mutane. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gaggauta tsarkake ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmai da ban ƙasa baki ɗaya daga waɗannan ƙazaman mutane, domin waɗannan mutanen sun ɓata duniya, sun ƙazantar da ita, sun munantar da ita. Mafi sharrin mutane bayan mushriki shine mai neman auren jinsi. Auren jinsi shine mafi ƙazantar laifi wanda aka taɓa yi wa Allah a ban ƙasa. Ka sani cewa ambatansa ma ƙazanta ne, tattaunawa akai ƙazanta ne. In ka biyo layi ka hango mai auren jinsi, ka canja hanya domin kada ka gifta da ainihin ƙazanta wacce ɗoyinta zai iya ɓata maka kwalliyarka, zai iya ƙazantar da kai, ka tafi kana wari kana ɗoyi ko da baka sani ba. Yaya ka zauna guri ɗaya da mai auren jinsi har ka miƙa masa hannu ku yi musafaha? Ƙarshen asara kenan. Wani babban abin takaici a wannan zamanin namu, za ka ga wasu samari suna na rige-rigen shiga wannan harka. Akwai wani saurayi da nake giftawa, ina ganin sa yana shafa mai a fuskarsa, yayi bilitin ta mata ce. Ba a jima ba sai aka waye gari na fara ganin dabbara dabbara a fuskarsa. Yanayin yadda yake tafiya da yadda yake magana, sai nake jin labari an ce wannan yaro ɗan daudu ne. Da ban gaskata ba sai da wata ran naga wannan saurayi yana siyar da abinci irin wanda mata suke siyarwa. Ku yi hankali da irin waɗannan samarin. Na ɗaya, za ku ga sukan yi ƙawance da mata kamar yadda mata suke ƙawance da 'yan uwansu. Kuma matan halakakku daga cikinsu, akwai wasu mata jahilai, ko jahilci ne ke ɗiba su, ko halaka ce irin ta waɗancan, sai kaga suna zama da waɗannan ɗin suna ƙawance da su, har ma raka su unguwa suke. Alamu na waɗancan samarin masu neman maza alamu ne masu yawa, amma alama da take a fili da kowa zai iya ganewa shine za ka ga suna kwaikwayon kwalliya irin ta mata. Sanya ɗan kunne ko yin kitso duk alamu ne daga alamomin 'yan luwaɗi. Sanya kayan mata ɗin, kwaikwayon magana irin tasu, ƙoƙarin yin wata sana'a wacce mata suka shahara da ita, wato irin su sai da abinci. Sai dai na san cewa a yanayin da ƙasar mu ta faɗa Najeriya a yanzu, an samu wasu samari da yawa da ba 'yan neman maza ba ne, sun faɗa wata sana'a wacce da mata ne suke, kamar wasu 'yan toye-toye akan titi da muka gani a nan jihar Kano. Ana iya samun saurayi, matashin saurayi ya dage yana soya awara akan titi irin wacce mata suke. Wannan ba za a kamanta su ba, amma masu waccan sana'a a fili suke, sun shahara ne wajen sana'a irin wacce aka san su da ita. Ba zan ambaci sana'ar ba domin ba dukkan su ne ke sana'ar ba, kada in batawa masu irin wannan sana'ar abincinsu. To amma babu shakka masu waccan bakar sana'a sukan fake da irin waɗancan sana'o'i da na faɗa. A yi taka tsantsan da su. Da zarar kaga sifar namiji yana shafe-shafe kuma yana sana'ar sai da abinci, to ai ba sai an gaya maka ba, ɗan neman maza ne galibi. In ko ba ɗan neman maza ba ne, to muna iya cewa ɗan takarar neman maza ne. Saboda haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya kare mu, mu da al'ummar mu daga faɗawa cikin wannan mummunar ƙazantar rayuwa. Allah ka tsarkake mana ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai baki ɗaya. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.